أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hadid. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 19. Mun yi karatu game da kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa waɗanda suka yi imani da Allah su sani cewa lokaci ya yi da zukatansu za su sadaukar ma'ambatan Allah, su sadaukar ga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce lokaci yayi. Allah ya ce karfa su saki su yi nesa da addini kamar waɗanda aka ba su littafi kafin su suka yi. Allah ya ce zuciyarsu sai ta bushe, sai ya zama babu wani alkhairi da kan shiga cikin zuciyarsu ko kuma alkhairi da zai fito daga cikin wannan zuciya. Allah ya ce amma ku sani Allah yana rayas da ƙasa bayan mutuwarta, ma'ana Allah kan rayas da mataccen abu ya zama rayayye. Allah yakan rayas da zukatan da suka bushe suka ƙeƙashe kuma su zama rayayyu, su amfanar da waɗanda suke tattare da su har su amfanar da waɗansunsu. Muna roƙon Allah ya rayar mana da zukatanmu akan imani, Allah ya tabbatar mana da zukatanmu akan imani. To yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 20. Allah ya mana jagoranci ya sa mu dace da daidai. To sai Allah ya ce
Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukakin sarki ya ce i'lamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun. Allah ya ce ku sani, ku saurara ku ji. Allah ya ce ku fahimta, annamal hayatu dunya, iyakar rayuwar duniya. Yanzu mai duniyan Shi zai ba da labarin duniya da kansa. Idan kana da wata fahimta ma duniya saɓanin bayanin da Allah ya yi akan duniya, to ka yaudari kanka kuma duniya ta yaudare ka. Mun san dai duniya duniyar Allah ce. Allah ne ya shimfiɗa ta, Allah ne ya zuba duk abin da ke bayanta. To yanzu Allah zai ba da labari game da ita duniya kanta, saboda kai da kake rayuwa a cikinta ka yi mata kyakkyawan fahimta, saboda ka samu bayani daga mahaliccinta. ‘Yan uwa, mun fahimta? Allah ya ce ilamu annamal hayatud duniya. Allah ya ce ku sani iyakar rayuwar duniya. Allah sai ya zo da innama adatu hasrin, annama adatu hasrin, iyakar misalin rayuwar duniya. Ma'ana duniya banda wannan misali da Allah zai buga a kanta babu wani misali. Duk lokacin da ka ɗauko wani tunani a game da rayuwar duniya ba wannan da Allah ya yi bayanin ba, to naka kuskure ne kuma duniya ta yaudare ka ne. Annamal hayatud duniya, Allah ya ce iyakar rayuwar duniya la'ibun, Allah ya ce wasa ce, walahawun da shagala. Al-la'ib shine wasa, irin wasan da yara suke yi. Zaka je ka shiga gida sai ka samu yaro ya ɗauki kara, ya ɗauki ƙyallayen yadi, ya rarrata ya a jikin karan, ya hau yana cewa doki ne. Ina da kai kam ai ka san ba doki ba ne. Allah ya ce to wallahi yadda kai yarda dokinsa ba doki ba ne, Allah ya ce kai ma yadda kake kallon duniyan ba haka take ba. Misalin da Allah ya bayar akan duniya. Ƴan uwa, mun fahimta? Sai kaga yara sun jera tayunsu suna garawa suna gudu, wannan sai ya ce ai taya ta tafi wani tayan wannan gudu. Kai ai ka san ba tayar ce take gudu ba, shi yake gudu. Yanzu kai da ka san in ka gara kai da ka yi gudu, da ka gara tayar ne? Yadda ka san tayar ba ta gudu shi yake gudu. Allah ya ce to duk abin da kake gani a rayuwar duniya ba hakika ba ne. Sai ka samu yarinya da yar bebinta tana cewa yarta ne, wata tana tuka tuwon ƙasa. Kai ai za ka iya rantsewa da Allah tuwon da take tukawa ai ba tuwo ba ne. Kuma za ka rantse da Allah yar da take cewa yartan ce ai ba ya ba ce. To kai ma Allah ya ce yadda kake kallon duniyan, Allah ya ce kamar yadda yara suke kallon abin wasan su ne. Jama'a, mun fahimta? Wannan mai duniyan ne ce haka duniya take, kuma ya ce iyakar misalin rayuwar duniya kenan. Jama'a, idan da mutane da su fahimci wannan misalin kuma su gane cewa wannan shine hakikar rayuwar duniya, ai da za su sassauta ma kansu a rayuwar duniya. Yanzu duk yadda yaro ya kai ya kawo wajen neman silla, ya zo ya zauna ya ɓare sillan, ya yi motar, motar za ta biya mishi buƙata ne? Ba za ta biya mishi buƙata ba. Allah ya ce ilamu annamal hayatud duniya. Allah ya ce ku sani iyakar rayuwar duniya la'ibun. Allah ya ce wasa ce, wasa irin wasan da yara suke yi, walahawun. Allah ya ce kuma shagala ce. Duk wani abu da zai ɗauke hankalinka gabarin abin da zai amfane ka, to ana ce mai shagala ne. Jama'a, mun fahimta? To dama ɗaya ɗaya daga cikin sharrin rayuwar duniya wadda ya jarabtu da ita, ya kulla kawance da ita, mafi munin illan da za ta mishi shine sai ta rafkanar da shi gabarin makomarsa. Ɗaya daga cikin manyan sharrin duniya, in dai har ka kulla kawance da ita, to ɗaya daga cikin illar da za ta maka shine sai ta rafkanar da kai. Ita kuma abin da ke cikin tan ba za ta taɓa biya maka buƙatar ka ba, abin da kuma zai amfane ka ba za ta barka ka je zuwa gare shi ba. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya wa tama'annu biha.
لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana. Allah ya ce lallai waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, ma'ana waɗanda ba su tunanin za su gamu da mu mu yi musu hukunci, waɗanda ba su yarda akwai tashin alkiyama ba.
Waradu bil hayatid duniya, kuma suka yarda da rayuwar duniya, ta sayar musu sun saya. Waradu bil hayatid duniya, sun yarda da rayuwar duniya. Wa tama'annu biha, Allah ya ce sun natsu da rayuwar duniya. Allah sai ya ce wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ya ce to irin waɗannan su ne rafkanannu ga barin ayoyinmu. Duk inda ayar Allah ta nufa to suna rafkane ga barin ayar Allah. Amma me ya same su? Allah ya ce radu bil hayatid duniya, sun yarda da rayuwar duniya, sun saya sun biya. Wa tama'annu biha, sun natsu da rayuwar duniya, ita duniya ta musu ta musu. Allah ya ce to zaka samu arabkane suke a game da ayoyinmu. Jama'a mun fahimta? A suratul Ankabut haka Allah ya faɗa, wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun.
الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniyan Allah ya ce ba komai bace illa lahawun wa la'ibun, face shagala ce, ɗauke hankali ne ga barin abun da yake alkhairi. Allah ya ce kuma wasa ce irin wasar da yara suke yi. Wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahawun wa la'ibun. Sai Allah ya ce wa inna daral akhirata lahiyal haywan. Allah ya ce wallahi gidan lahira nan ne rayuwa na gaskiya da gaskiya. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina da mutane sun gane.
Allahu akbar. Na'am.
Jama'a mun ji? La'ibun wa lahawun. Allah ya ce wasa ce, Allah ya ce shagala ce, wata gida ce da yanzu nan za ta rafkanar da kai gabarin duk abin da zai amfane ka. Shi yasa ko a duniya mutum in ba shi da mafaɗi ya shiga uku a duniya. Domin ita iya tarkonta kawai, iya tarkonta ta rafkanar da kai gabarin amfanin da zai amfane ka har na duniya balle na lahira. To amma idan kana da waɗanda za su taka maka birki, idan ta yaudare ka ka bi ta nan, sai wani babban ka ya zo ya ce ba za a yi ba. To idan kai mai ji ne sai ka yadda ba za a yi ba, to sai ka ɗan lallaba, sai ka ɗan lallaba. Amma idan kai ba mai ji ba ne, to sai ta share ma fili, sai ka shigo sai ta rufe ƙofa a kanka. Eh, laibun wa lahawun. Allah ya ce rayuwar duniya ba wata ababa ce, Allah ya ce face wasa ce, face shagala ce, wa zinatun, Allah ya ce kuma ado ce. E, ayi wanka a haɗu a shirya komi da komi. Allah ya ce abin da duniya take tattare da shi kenan, na ɗaya daga cikin abin da take tarko da shi a cikinta wajen halakar da bayin Allah shine amfani da ƙawa da take da shi wajen yaudaran bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Ba laifi ba ne ka gina gida mai kyau ka shiga, ka sayi mota mai kyau ka shiga, ka ci abinci, ka sa tufa mai kyau, amma dai ka dinga ankara, ka dinga ankara, ka dinga ankara. Wazinatun, Allah ya ce kuma ƙawa ce, ado ne, ababen sha'awa ne ga sunan barjak a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha.
على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi, Allah ya ce mun sanya duk abin da ke bayan ƙasa na burgewa da cinyewa, zinatan laha, ya zama ado da ƙawa ma duniya, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ya ce don mu jarabta bayi, mu gwada su, mu ga wane ne zai kau da kai daga yaudaran wannan kayan adon ya aikata aiki mai kyau, in ji Allah. To kar ka yadda idan ka biye mishi sai cinye maka lokaci. Ita duniya duk kuɗinka, duk haɗuwanka, duk iya wankanka sai ta ƙare maka gudu.
Na'am.
Haka ne. Ran da za ka yi ritaya, ran da za ka yi ritaya, A ranar wata sabuwar mota za ta fito kuma baka da halin saya. Haka ne, ga sabbi nan, labule sabbi sun fito, motoci sabbi, kuma kayi ritaya. Za ka kure mata gudu ne? Ba za ka kure mata gudu ba. An buɗe komi sabbi, gashi kuma yanzu baka aiki. To sai ka bi ta a hankali. Shi yasa malamai suka ce ita duniya ana neman ta ne gwargwadon abin da zai biya maka buƙata ya taimake ka akan neman lahira, amma kar ka shata mata burace-burace, za ta kai ka tabaro ka, za ta kai ka tabaro ka. Allah ya samu dace. Allah ya ce wazinatun, kuma ita rayuwar duniya ado ce, wa tafakhurun bainakum. Allah ya ce kuma ita rayuwar duniya alfahari ce a tsakaninku, ado ne kuma alfahari ne. Abinda za ta ingiza ku zuwa gare shi shine wannan yayi ƙoƙari ya sha gaban wannan, wannan yayi ƙoƙari ya sha gaban wannan, wannan ya nuna ma wannan mu fa 'yan gari ne, wannan ya nuna ma wannan mu fa 'yan anguwa ne, wannan ya nuna ma wannan mu fa 'yan ƙasa ne, wannan ya nuna ma wannan. Wa tafakurun bainakum. Allah ya ce ba wani abu a cikin rayuwar duniya bayan waɗannan ababa da muka ambata, Allah ya ce sai kuma alfahari a tsakaninku. Eh, wannan yana ganin yafi wannan, wannan yana ganin yafi wannan. Ka san wani ko magana ake ko bata mai rai ake sai ce mu din mu. A to daga inda ka ji mutum ya fara cewa mu mu, ta naɗa mishi sharri a kansa. Shi alfahari, shi alfahari, shi alfahari, shi alfahari yana daga cikin abin da ke kaskantar da mutum ya walakantar da shi a rayuwa. Ka san yanzu alfahari har karatun addini ya shigo cikin karatun addini. Har karatun addini ana alfahari da shi. Duk inda kaga mutum ya yi alfahari da ko menene, in dai a duniya ne, wallahi ƙeyarsa sai ta taɓa ƙasa. Ƙeyarsa sai ta taɓa ƙasa. Mummunan abu ne, sharri ne alfahari da komai. Karka yadda, kar ka ji kai wani ne, kar kuma ka ɗauki kanka kai wani ne, ka ɗauki kanka kai ba kowa ba ne. Yadda kake ganin mutane, ka ɗauki kanka haka kake. Ai shi yasa Lukmanul Hikma lokacin da ya ajiye ɗansa yana karantar da shi yadda zai kyautata alaƙa da Allah, yadda zai yi biyayya ma iyaye, yadda zai kyautata alaƙa da bayin Allah, yadda zai yi rayuwa a duniya ya zauna lafiya, sai ce mishi wala tusayyir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Waqasid fi mashika.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Luqmanul Hikma yake ce ma ɗansa wala tusayyir khaddaka lin-nasi, kar ka dinga karkatar da haɓanka, ma'ana kar ka dinga kallon banza wa mutane. Wala tamshi fil ardi marahan, kar kuma ka dinga tafiya a bayan ƙasa da taƙama. Me yasa? Yace inna Allaha la yuhibbu kulla muqtalin fakur. Allah bayi son duk wani mai takama mai jiji da kai. Daga lokacin da ka ɗauki alfahari da takama, to Allah sai ya tsane ka, Allah sai ya ƙi ka. Yace mishi to kar ka yi, saboda Allah bayi son duk wani mai takama mai fariya. Waqasid fi mashika, in zaka yi tafiya, ya ce ɗana ka tafi a natse a tsakaice, kar ka dinga tafiya irin tafiyan takama da alfahari. Waghdud min sauti, ka dinga rintse sautinka in zaka yi magana da mutane. Ya nuna ma ɗan yadda zai rayu. Jama'a mun fahimta? Wa tafakurun bainakum. Allah ya ce kuma rayuwar duniya babu komai tattare da ita bayan wasa, bayan shagala, bayan ado da kwalliya da yake cikinta. Allah ya ce sai kuma alfahari da yake tsakaninku. Jama'a mun fahimta? Eh, wannan sai dubi wannan. Wai yaren mutum ma wai dalili ne akan shi kaskantacce ne. Kun gane magana? Eh, wani yana ganin yare kaza su kaskantattu ne. A'a, in kaga mutum na da wannan tunanin, To kawai akwai sauran jahiliya da maguzanci ne a jikinsa. Eh, ka ɗaga wani yare da ka sani, ka ɗaga wani yare da ka sani, kai ka faɗi da me kuka fi su. Idan 'yan fashi ne, akwai a yarenku ko babu? Akwai karuwai a yarenku ko babu? Akwai barayi a yarenku ko babu? Wani ɗan iska ne ko babu a yarenku? Babu. Jahilci ne. Idan mutum ya yi ba daidai ba, to ya yi ba daidai ba, kuma babu yaren da in ka ɗaga yaren babu mutanen arziki a cikinsu. Saboda in ga mutum yana jifan mutane da ƙabilarsu da yarensu, a to da sauran jahilci a tattare da shi. Dukkan bayi bayin Allah ne. Allah ya karkasa yare a tsakanin bayi.
يا
Wanda ya fi kowa matsayi zai yi.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mu muka halicce ku daga namiji da mace, daga annabi Adam da Nana Hawwa'u. Allah ya ce mu muka halicce ku da gunsu. Kowa ka gani a duniya idan an bi salsalarsa zai je ne ya haɗu da annabi Adam da Nana Hawwa'u. Ina shi kenan. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, Allah ya ce muka sanya ku dangi dangi, kabila kabila. Allah me yasa ka karkasa mu yare yare, kabilu kabilu daban? Allah ya ce lita'arafu, domin sashi ya gane sashi. Wannan ya san wani dan uwansa ne, wannan ya san wani dan uwansa ne, wannan ya san wani wani ne, wannan ya san. Allah ya ce dalilin da yasa kenan. Amma inna akramakum indallahi atqakum, Allah ya ce mafi karamci da daraja da matsayi a cikinku a wajen Allah shine wanda yafi kiyaye dokokin Allah, wanda yafi tsoron Allah daga cikinku. Ina kun ga inda ake fi inna akramakum indallahi atqakum. To ɗaya daga cikin fitinar rayuwar duniya shine jefa alfahari, ji da ji, ji da kai a tsakanin juna. Wataƙila saboda ka samu abin duniya sai ka fara ma wani kallon banza, haka ne ko? Wataƙila saboda kin zama hajiya, duk wacce ta shigo gidanki sai kin kalli zaninta kafin ki hulɗa da ita. Wata fakurun bainakum, haka ne? Jama'a muna jin abin da Allah ya toge rayuwar duniya a ciki ko? La'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum, alfahari a tsakaninku, wa takathurun fil amwali wal aulad. Allah ce sai kuma gasa da alfahari na dukiya da 'ya'ya. Allah ce rayuwar duniya kenan. Wa takathurun fil amwali wal aulad, ayi alfahari da dukiya, ayi gasan dukiya. Yana da mota biyu ya koma mota uku, yana da gida biyu ya koma gida uku, yana da gida a Abuja, shi ma wannan ya sai gida a Abuja. Yawa to shi kenan. To duniya kenan. Duk abin da Allah ya halatta maka ba laifi ba ne kai amfani da shi matuƙar kana da dama, amma kar alfahari ya shiga, kar alfahari ya shiga cikinsa. Yanzu zai bata maka duniyar kuma ya bata maka lahirar. Wata kasurun fil amwali wal aulad, Allah sai ya ce kamar fali gaifin, Allah ya ce kamar ruwan sama ne. Wai in ma baku gane wancan misalin ba, Allah ya ce to ga misali na biyu. Ƴan uwa ai mun fahimta ko? Rayuwar duniya Allah ya ce wasa ce, shagala ce kawai, hayaniya ce, ado ne kawai, ayi wanka a canza, ayi wannan adon, ayi wannan kwalliyan a canza. Gasa ne kawai, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan, wannan yayi ƙoƙari yafi wannan, wannan yayi ƙoƙari yafi wannan. Allah ya ce a nan duniya take yaudaran ku, kuke bata lokacin ku. Wa takathurun fil amwali wal aulad, sai kuma alfahari da 'ya'ya da dukiya. Wannan ɗansa yana karatu ana biyan 100,000 kaza, wannan yana karatu shi ma ya ce bari ya kai ɗansa wajen da wannan yake karatu. A'a wannan dukiyar, Allah ya ce abin da yake tsakanin su kenan. To Allah sai ya ce ba idan ma baku gane wannan misalin ba akan duniya, kamar Masali gaisin, Allah ce kamar ruwan sama ne da ya zo a lokacin tsananin bukatuwarsa. A'jabal kufara nabatuhu, sai tsironsa, abinda ya tsiro daga wannan ruwa da Allah ya saukar, sai ya ba da sha'awa, ya burge manoma. Jama'a muna fahimta? Idan damina ta sauka, aka yi shuka, shuka ya fito, ya yi kore shar, ya zama abin sha'awa. Ai in ka gani akwai abin burgewa. Shi kuma mai gona in ya gani ai yakan samu kwanciyar hankali. Allah ya ce to rayuwar duniya, Allah ya ce kamasali gaisin, kamar ruwan sama ne, a'jabal kufara nabatuhu, wadda abinda ya tsiro din, shuke-shuken da aka shuka, saboda sun yi kyau, sun yi kore shar, sai suka ƙayatar, suka burge manoma. Manoma sai suka samu nishadi, a tsammanin su nan gaba kaɗan za su samu amfani. Sun mai hiju, Allah ya ce kafin ya yi kai, kafin ya yi goyo, kafin ya kai a girbe, sai ya bushe. Fatarahu musfarran, Allah ya ce sai ka ganshi yayi fatsi-fatsi, yayi jaja-jaja. Ai kana ganin shuka ya fara wannan jaja-jajan, ai ka san kawai kwandem ko? Summa yakunu hutaman, Allah ya ce sai ya zama karmami, ya bushe, ya zube yadda za a tattake shi. Allah sai ya ce wa fil akhirati azabun shadidun. Allah ya ce kuma bayan wannan tafka asaran, idan an je lahira akwai azaba mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa Ridwan, wanda kuma suka yi imani da Allah su samu gafara da yardan Allah. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace, in ka gama jin daɗin, Allah ya ce jin daɗi ne na rudi, jin daɗin zai ruɗe ka ne. Kun ji jawabin mai duniya?
Na'am.
Kamar gaisin, Allah ya ce kamar ruwan sama ne, a'jabal kufara nabatuhu, tsiron da ya tsiro, shuke-shuke da aka yi, sai suka ba da sha'awa wa manoma. Manoma suka samu kwanciyar hankali, suna ji a ransu bana damina ta yi kyawu. Sun mai hiju, Allah ya ce kawai gonakin gaba ɗaya sai suka bushe. Fatarahu musfarran, kawai sai ka ganshi yayi yalo, yayi fatsi-fatsi. Sun mai yakunu hutaman, kawai kuma sai ya zo ya zama karmami, ya bushe, ganyayyakin sai su zube a ƙasa. Jama'a mun ji rayuwar duniya? Duk inda Allah ya ba da misali akan rayuwar duniya, bai taɓa ba da misalin da wani ya kai ma ya girbe ta ba. Babu. Allah bai taɓa ba da misalin wai wani da ya dukufa ma duniya wai ya kai ma yau ya ci riba. Duk inda ya buga misalin, galibi yana buga misalin ne da gona, sai gonan ta kosa ta yi, sai an zo dab da girbi, Allah ya ce shikenan sai mu lalata ta. Yanzu wannan gonan wanda ya zuba mata taki bai zuba takin banza ba, wanda ya biya ƴan kwadago bai biya ƴan kwadagon banza ba, ya biya na banza. To duk ita duniya, duk dabaranka, baran da zaka buga mata kwano ka shiga. A baran da zaka buga mata kwano ka shiga. Ƴan uwa muna fahimta?
واضرب لهم كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Fa asbaha hashiman. Allahu akbar. Allah ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Allah ya ce buga musu misalin rayuwar duniya. Kama in anzalnahu minas sama. Allah ya ce rayuwar duniya kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya cakuɗa da wannan ruwa da ya zubo daga sama. Ba yanzu amfani zai fito ba kenan? Ai dama dukkan dangin ciyayi da itatuwa irin yana cikin ƙasa ne. To idan Allah ya zub da ruwa ya cakuɗa da wannan irin, sai ku ga ciyawa kawai da sauran dangin tsirrai sun fara fitowa. Jama'a mun fahimta? Faftalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadruhu riyah. Allah ya ce to bayan ya fito kawai sai aka wayi gari ya zama bushashe, ya lalace, ya ɗaiɗaice, kawai iska na kaɗa shi yana hura shi. Ba ya zama karmami ba? Nan ma kun gafa daga fitowansa Allah ya ce fa asbaha hashiman tadruhu riyah, sai ya zama karmami kawai iska na kaɗa shi. Jama'a muna fahimta?
Innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i.
الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Nan ma a cikin suratu Yunus Allah ya sake ba da irin wannan misalin. Allah ya ce innama matsalul hayatid duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya, ‘yan uwa ai dai muna fahimta. Kama'in anzalnahu minas sama, Allah ya ce kamar ruwa ne da muke sauko da shi daga sama. Kun ga dai duk misalin zubi iri ɗaya ne. Kama'in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya cakuɗa da wannan ruwa da muka saukar daga sama. Mimma ya'kulun nasu wal an'am, iri wadda in ya tsiro dabbobi da mutane sukan ci a matsayin abinci, sukan rayu da shi a matsayin abincin rayuwa. Mimma ya'kulun nasu wal an'amu, wadda mutane da dabbobi sukan ci. Allah ya ce sai ya tsiro. Hatta idza akazatil ardu zukurufaha wa zayyanat, Allah ya ce har ta kai ma lokacin da ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kwalliya, ma'ana ta yi kore shar, ta zama abin sha'awa. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, ai aikana ahluha annahum qadiruna alaiha. Allah ya ce manoma suka yanke maransu, bana kam sun yi nasarar noma, bana damina ta yi kyau, ba da a samu abinci ba? Allah ya ce ataha amruna lailan aw naharan, Allah ya ce sai al'amarinmu ya zo a cikin dare ko a cikin ini ya lalata waɗannan gonaki. Faja'alnaha hasidan, Allah ya ce sai muka maida waɗannan gonakin girbabbu, lalatattu, ƙonannu, ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriya shar ɗin nan. Jama'a ina mun ji har masu gona ba sun za tsammani ba. Allah ya ce sai aka wayi gari gona ta lalace. To duk inda Allah ya tashi buga misalin duniya a wannan tsarin ke bugawa, amma ba inda zaka samu inda mai gonan ya kai ma ya girbe ta, a'a babu. To yanzu wannan gona da Allah ya buga misalinta, kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'amu hatta idza akadhat al-ardu zukurufaha wa zayyanat, sai da kasa tayi kwalliya tayi ado, shuka ya zama abin sha'awa. Allah ya ce ataha amruna laylan aw naharan, al'amarin mu sai zuwa cikin dare ko ini, faja'alnaha hasidan, sai muka mai da gonan lalatacciya, ka allam ta gana bil amsi, kamar ba ita bace koriya shar. Yanzu wadda wannan al'amari ya samu gonansa, kuɗin da ya kashe na shuka da iri ba ya kashe kuɗin banza ba? To wallahi duk misalin da Allah ke so ya gaya mana kenan, in dai duniya ne wallahi da ka buga jikinka ne kawai da ɗanyen kara. Ita duniya, manufar zuwan mu duniya don mu yi addini, mu yi tanadin kiyama, amma ba don mu gina duniya ba. Ita duniya ba ta ginuwa, ba wadda ya isa ya gina ta.
Allahu Akbar. Na'am.
Dukkan ababen da Allah ya halatta mana na abinci, sutura, abin sha da sauran ababen da za mu gudanar da rayuwarmu, Allah ya samar mana da waɗannan ababa ne domin su taimake mu wajen sauke wajibin da ya ɗora mana, amma ba don mu zo mu miƙe kafa a cikin rayuwa ba. In ka miƙe kafa ma da a naɗe maka, da a naɗe maka. In ka miƙe ma da a naɗe maka. E, ka san wani idan ya shiga hada-hadan duniya, hada-hadan duniya, Jam'i wallahi baya iya zuwa ya sallah jam'i.
Ainu.
Wani a bakin shago zaka ga ya zauna ya yi sallah. Sallah fa a gida, sallah a gida sabon Allah ne. Dole sallah a masallaci ake yi. Sallah a gida ko a bakin shago sabon Allah ne. Larura kawai take sa mutum a bashi dama yi sallah a gida. Wani makahu ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, ni makaho ne, ni makaho ne, ba ni da ɗan jagora. Ku ji uzurinsa. Ni makaho ne, ba ni da ɗan jagora, tsakanin gidana da masallaci akwai kwarurruka. Makaho ba ɗan jagora, tsakanin gidansa da masallaci akwai kwarurruka. Ai ka san makaho kan akwai matsala. Yace na iya sallah a gida? Annabi ya ce in an kira sallah a masallaci kana ji? Yace ina ji. Annabi ya ce ka zo masallaci kawai. Kai in kai sallah a gida da me zaka kare kanka?
Allah ya saka.
Shi makaho ne kuma ba dan jagora, kuma hanyar akwai ramuka da duwatsu. Annabi ya ce kawai ka zo masallaci. Ba a bashi ba. To kai ka faɗi in kai sallah a gida wani uzuri ne zai kare ka a gaban Allah? Eh, a bakin shago mutum ya tsaya a bakin shagon sai yana sallah. Jama'a mun fahimta? To duk wannan Allah subhanahu wata'ala yana ambata mana waɗannan ababa fitintinun rayuwar duniya ne, domin na farko mu yi nazari, mu yi makan mu faɗa, mu san yadda ya kamata mu zauna a cikinta. Ina da shi ya yi duniya, to shi ya nuna mana yadda ya kamata mu yi mu'amala da ita. Amma in ka ɗauka duniya kai za ka shata makanka yadda za ka rayu a cikinta, za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. In ka ce za ka rayu ne a cikinta, za ka sha mamaki. Jama'a mun fahimta? Saboda ka yadda mahalicinmu ya gaya mana yadda take. Allahu akbar. Hadisi ne annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, al-Imam Muslim ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dunya hulwatun khadira. Annabi ya ce duniya tana da zaki, zaƙin yaudara. Annabi ya ce kuma a ido tana da ban sha'awa, ban sha'awan yaudara. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, wa inna Allaha mustakhlifakum fiha. Gashi Allah ya kalifantar da ku a cikin ta, ma'ana ya sanya ku mamaya a cikin ta. Fa yanzuru kaifa ta'malun, don ya ga yaya da ku yi. Annabi sai ya ce fattaqud dunya, ku ji tsoron duniya. Wattaqun nisa, annabi ya ce ku ji tsoron mata. Ku yi taka tsantsan da duniya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ku yi taka tsantsan. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba wata ababa ce face jin daɗi ne, jin daɗi na ruɗi. Jama'a shi yasa wurare dewa zaka gani a cikin Alƙur'ani Allah sai dinga cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku bar shaytan ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ai tana ruɗin ne ko?
يا أيها إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne, duk daren dadewa da ayi tashin alƙiyama.
Allahu Akbar.
Inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku bari mai ruɗin nan ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Jama'a muna ji ko? Allah sai ce kar ku bar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar duniya ta ruɗe ku. Wannan shine sifa ta rayuwar duniya. Ga mai hankali zai ɗauki wannan wa'azin tunda mai duniya ne ya yi bayani akan duniya. Kaga yanzu duk wani wanda zai zo yi ma wani calculation akan rayuwar duniya to zai bata maka lokaci ne, tunda mai ita ya riga ya yi bayani akan ta. Jama'a muna fahimta? Mai ita ya riga ya yi bayani akan ta.
Kasan da yawan mutane sukan gagara bambance jin daɗin da duniya take iya bayarwa. Ai ba duk jin daɗi ne ake ji ba. To galibi jin daɗin da mutane suke so su samu a duniyan, ita duniya ba ta ba da shi. Ba ta ba da shi. Wadda galibi shine damuwar mutanen, ita duniya ba ta ba da shi. Almut'a ba gashi ba, wa mal hayatu duniya illa mata'ul gurur. Wannan almata ma tahsulu bihi almut'a. In an ce almata'u shine abin da za a ji daɗi da shi. To shi jin daɗi ya kasu kashi biyu, haka malamai suka ce. Akwai mut'a kalbiya ruhiya, akwai mut'a jasadiya. Jin daɗi, akwai jin daɗi irin na ka samu kwanciyar hankali da natsuwa da nishaɗi da farin ciki a ranka. Akwai kuma jin daɗi irin na gangan jiki. Jama'a mun fahimta? To da AC da mota da kaji da fulawa su suna ba da daɗin gangan jiki ne, amma ba su sa zuciya ta samu kwanciyar hankali. Ai shine Allah yake cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am.
والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ya ce wallazina kafaru, wayanda suka kafirce ma Allah, yatamatta'una suna jin daɗi a duniya, wa ya'kuluna a ci a sha. Sai Allah ya ce kama ta'kulul an'amu, kamar yadda dabbobin gida suke jin daɗi, kamar yadda dabbobin gida suke cin abinci. Ai kaga da bambancin abincin tinkiya da naka. To idan aka ce kai ma manufarka irin na tinkiya ne, ka ji daɗi a rayuwa? Ai babu jin daɗi. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu, kamar yadda al'an'am suke cin abinci, yadda dabbobi suke cin abinci. Allah sai ce wannaru maswal lahum, wuta ita ce makomarsu. To irin jin daɗin rayuwar duniya kenan. Amma zuciya ta samu kwanciyar hankali, a samu nishaɗi, zuciya ta sarara, wallahi tallahi wannan sai alaƙarka da Allah ta yi kyau kafin ka same shi. Jama'a mun gani? Kaji ba su sa wannan, AC bai sa wannan, gida mai fulawa bai sa wannan. Ka samu kwanciyar hankali, nishadi, rayuwa nagartacciya, wallahi wannan sai in alaƙarka da Allah ta yi kyau. Amma ba wani abu a duniya da zai baka shi. Jama'a mun fahimta? Ba abun da zai baka shi. Shi yasa malamai suka ce sa'ada, wannan sa'ada a samu walwala, a samu jin daɗi, suka ce ya kasu kashi biyu. Akwai sa'ada wahamiya, akwai sa'ada haƙiƙiya. Jin daɗi, akwai jin daɗin asalin shi jin daɗi ne. Akwai jin daɗin da kuma kai ne ka ruɗe, azaba ne, sai ka ɗauke shi jin daɗi ne. Kaga wiwi, ‘yan wiwi wallahi suna shan wiwi ne wai don su ji daɗi, sai suka shiga matsala. Duk inda kaga ɗan wiwi ya fara shan wiwin ne ko sigari wannan, kar ka wai yana so ne dan dinga jin daɗi daɗi, wasa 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 wasa, Allah sai kaga uwarsa ma ta tsane shi. Don Allah ya ji daɗi a rayuwa? Dan wiwi duk anguwansu akwai inda zai je neman bashi a bashi, yanzu ya ji daɗi a rayuwa? Dan wiwi akwai gidan da zai je neman aure in ba gidan yan iska ba a bashi? To haka in kaga mutum na neman mata wai yana so ya huta ne, sai ya kai kanshi bala'i. In kaga mutum na shan giya wai yana so ya huta ne, to hutu ba ta nan ake samun sa ba. Idan kana so ka huta, alakarka da Allah ta yi kyau. Wani cikin magabata yake cewa law alimal muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi min as-sururi wan na'imi lajadaluna alaihi bisuyuf. Yace idan da masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na farin ciki da ni'ima a zuciyarmu, da sun zo sun yaƙe mu da takubbansu a kan shi. Jama'a mun fahimta? Alaƙa da Allah ke sa A samu inshirahu sadar, a samu natsuwa, a samu kwanciyar hankali. Allah a Qur'ani ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha, Allah ya ce duk wanda ya aikata nagartaccen aiki, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma ya aikata aikin yana mai imani da Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce wallahi za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Ina jama'a mun ji? Man amila salihan min zakarin aw untha, Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau wanda ya dace da shari'a, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace ne, wa huwa mu'minun, kuma aikin ya ginu ne akan imani, wanda yayi aikin yana mai imani da Allah. Allah sai ya ce falanuhu yannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce a duniya za mu rayas da shi rayuwa da daɗar rayuwa, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce in sun dawo lahira za mu yi musu sakayya akan aikin da suka aikata da mafi alkhairin abin da suka aikata. Jama'a mun fahimta? Mun ji inda ake samun kwanciyar hankali? Ai a wani go Allah ya ce allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah.
بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ya ce zukatansu sukan samu natsuwa ne da nishadi ta hanyar ambaton Allah, ta hanyar alaka da Allah, ta hanyar alaka da addinin Allah. Allah sai ya ce ala, ku saurara ku ji, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce da ambaton Allah, alaka da Allah, riko da addini, Allah ya ce zukata sukan samu natsuwa. Ina dai mun ji inda ake samun natsuwa. To in wannan kake nema shi ga layinsa, amma idan kaji ne da AC da sauransu kuma ga layinsu.
من كان يريد الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, wanda iya damuwansa shine rayuwar duniya, a don rayuwar duniya, a more a rayuwar duniya, shi kiyama bata dame shi ba. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ya ce za mu cika mishi, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ya ce za mu cika musu ayyukansu a duniya, duk abin da suka yi Allah ya ce sai mu biya su a nan duniya. Wa hum fiha la yubkasun, Allah ya ce a nan duniya ba za mu tauye musu komai ba. Sai ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, Allah ya ce to irin waɗannan in an je lahira ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun, Allah ya ce duk abin da suka aikata a rayuwar duniya ya ɓaci. Allah ya ce duk ayyukan su aikin banza ne, babu sakamakon da zai amfane su a lahira. Jama'a muna ji? Alaka da Allah, alaka mai kyau, riko da addini shi ke samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jama'a mun fahimta? Idan zuciya ce ake buƙata ta samu natsuwa, to bi zikirillahi tatma'innul qulub, ta hanyar ambaton Allah zukata suke natsuwa. Ka kyautata addini, ka kyautata tauhidinka, ka kyautata alakarka da mahaliccinka, ka kyautata alakarka da bayin Allah, to zaka samu karbuwa a gun Allah. In ka samu karbuwa a gun Allah kuma ai ka sha kwana, ka sha kwana. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi ne, irin jin daɗi na rudi, in ji Allah. Duk abin da waɗannan ayoyi suke kiran mu zuwa gare shi ‘yan uwa, Shine kar mu sakankance da rayuwar duniya za ta mana sakiya. Jama'a mun fahimta? Kar mu sakankance. Ya zam muna da taka tsantsan sosai wajen gudanar mu a rayuwar duniya. Kar mu rafkana, kar mu gafala a cikin rayuwar duniya. Mu zam a faɗake, mu zam a farke. To yanzu malam wanda ya san lissafin duniya haka take, ya je ya fasa kofan wani ya kwashe mai kaya? Ai shi ya ɗauka in ya kwashe kayan zai sha ne. Ya ɗauka in ya kwashe kayan zai sha ne. A'a, za a cin mishi. To Allah ya sa mun fahimta. Allah kuma ya tabbatar da digadigan mu. Allah ya tabbatar da digadigan mu. Allah ya ce summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutaman wa fil akhirati azabun shadid. A lahira akwai azaba mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa Ridwan, kuma a lahira akwai gafara daga Allah da kuma yarda. Idan mutum ya bi layin duniya ya fifita duniya, azaba mai tsanani. Idan mutum ya fifita lahira ya fifita imani, to gafara da yardan Allah. Wa man hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To sai Allah ya ce
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Allah ya ce ku yi musabaka, ku yi tsere tsere ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga gafarar Ubangijinku, wata gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da wata gidar aljanna. Allah ya ce ku yi musabaka. Kun ji inda ake tsere tsere? Sabiqu ila magfiratin, ku yi tsere tsere inji Allah, ku yi musabaka a tsakaninku ila magfiratin, zuwa ga wata gafara min rabbikum, daga Ubangijinku. Ma'ana ku yi tsere-tsere zuwa ga ayyukan da ake samun gafara sanadiyarsu. Jama'a mun fahimta? Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani da Allah, yana mai fatar samun sakamako lada a wajen Allah, an gafarta mishi abin da ya gabata na laifuffukansa. Kenan yin azumin watan Ramadan ai hanya ce ta samun gafaran Allah ko? To dukkan abin da ake samun gafara a sanadiyar riko da su, Allah ya ce ku yi tsere-tsere ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga neman gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da kuma samun wata aljanna, arduha, wadda faɗin aljannan ka ardi sama'i wal ardi, kaman faɗin sama da ƙasa aljannar take. Kar baka ɗauka wai fili ne kawai, kayan shagali ne ta ko ta ina. Eh, ka san aka ce ka ardi sama'i wal ardi, kaman faɗin sama da ƙasa, to zai shaci wani katon fili ya ga kamar nan kan jeji ne kawai an yi katanga ne. A'a, ina. Amin. Ko ta ina hutu ne kawai. Wallahi malam, ai in mutum bai yi addini ba ai ya cuci kansa. Ai mutum bai yi addini ba ai bai more ba wallahi. Ku je ku yi ta shagalin ku kawai. Eh malam. Amin. To in ma baka yi addinin ba saura ma shekara nawa ne? Saura ma shekara nawa ne? In ma baka yi addinin ba saura shekara nawa? Tuntuni baka hole ba sai yanzu ka doshi 50 ne tukunnan za ka hole? A ina? A wace anguwa? A wani gari? A ina za ka hole? Wallahi malam, tsabin yaudarar duniya ce kawai. Kai da ka haura 40 tuntuni baka samu kuɗin ba, yanzu ne za ka samu kuɗin? A ina kuma za ka same su? A ina kuɗin suke? A ina kuɗin suke? Haka ne, haka ne. Malam, idan mutum na rarrashin kansa, yana faɗa ma kansa, yana dannan kansa, wallahi malam sai ya gama lafiya cikin ikon Allah. Sai ya gama lafiya. A to malam, tun da ƙarfinka baka kulla komai ba, yanzu ƙarfinka ya fara raguwa, yanzu ne za ka kulla? Yaudarar ka kawai take yi, tana ce maka da ka yi, da ka yi, da ka yi, da ka yi. Kawai sai ka ga ajali kun shiga bracket da shi. Eh, ga ka gashi a cikin square. Haka ne.
Allah ya sa mu dace. Ai malam, kai kawai daga kallon rayuwar duniya, wallahi ka san mayaudariya ce. Yadda muke rayuwa a duniya, wallahi in kana da lura kawai ka san duniya wallahi mayaudariya ce. Allah ya ce ku yi gaugawa, ku yi musabaka wajen neman gafara da aljanna, ku yi musabaka wajen neman wata irin gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da samun wata aljanna, arduha, fadinta, ka ardi sama'i wal ardi, kaman faɗin sama ne da ƙasa, uiddat lillazina amanu billahi wa rusuli, an yi tanadinta ne domin waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Ina mun ji wadda aka musu tanadi. Uiddat lillazina amanu billahi wa rusuli, an yi tanadin wannan aljannan ne, wannan gafarar ne ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Allah sai ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya ce wannan kuma duka falala ce ta Allah da yake ba da ita ma wadda ya so. Allah ya sa muna cikin su. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abucin falala ne mai girma. Falalar Allah ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa. Abinda ake buƙata, ka yi riko da sababi, sai ka shiga cikin falalarsa, sai ka shiga cikin rahamarsa. Amma yawan yawan mutane bai sa falalar Allah ai ta kasa, bai sa falalar Allah ta kasa. Yanzu baka ga iska yadda ake sakowa ba, wani yana tare ma wani.
Allahu akbar.
Ita ce kashin bayan rayuwar. To ka dubi yadda ake sake ta, ba wadda zai ce wannan yayi baba kere, ni ba ni samu na sha. To kaso in Allah zai kasa haka yake, in ya kasa babu mai tsarewa. Kai yanzu numfashi ma inda budget ake yi a turo a raba kowa ya samu, ai da an samu matsala. Wallahi mutum ɗaya sai ya kwashi na anguwa guda ya sai ya koyi. Amma ga kanan baka da ko kobo sai ya mutu ya barka, saboda ba shi yake kasawa ba. Da tuntuni. Allah ya samu dace. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma abucin falala ne mai girma. Allah ya dace da mu. To sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.